Zamfara as a state. It is indeed a happy day for all of us, hearing from the chairman of this committee, based on the amana given to them in this chamber. And I'm happy they did everything humanly possible to make sure they keep to that amana. Alhamdulillah. It is indeed a happy day for all of us, bearing in mind the challenges the state is facing with regard to water supply, which was a major, major issue. But Alhamdulillah, things are taking shape. This is just the beginning. As part of the promises I made during my campaign, that water is a major issue for us, and we will do everything humanly possible to make sure we supply water to not just Gusau, but the remaining local government. And I believe with this committee, we will get there, inshallah. We will go through this report and look at it critically with all the recommendations made by the committee to make sure we do the needful in terms of addressing those issues. I can assure you, within the shortest possible time, we will call upon you to come back here, analyze the report line by line, and proffer solutions to these recommendations you made. I'm also happy that you're going to other local governments in the state to also look at the challenges with regard to water supply, which every responsible government should do. And inshallah, we'll do that. I therefore want to thank you and the entire committee for the wonderful job, for the trust. It shows your commitment. It shows we can do it. It shows we're ever ready, given the support to deliver on the mandate of our people. This is just the beginning, and I'm sure there will be more to do. Inshallah, we will work collectively, as I said, to make sure we provide solution to this water issue that has been a major, major concern for the citizens as well as every responsible government. So thank you, the members of the committee. I cannot express how happy I am, but the Almighty Allah will reward you accordingly. This is service to humanity, and you know the importance of water even in Islam. Therefore, Almighty Allah will reward you accordingly. I thank you very much and looking forward to sitting down with you after going through the report so that we analyze all the issues raised and also be able to provide a lasting solution so that water will never be an issue in this state, inshallah. Thank you very much.
Expensive response in Hausa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau rana ce ranar farin ciki a gare ni da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, wajen sati 3 da suka wuce akwai wannan kwamiti wanda muka gabatar da su a wannan chamber tamu, wa'anda mun ba su haƙƙin su je su duba Su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa a wannan gari namu. Kuma kamar yadda na faɗa masu ranar nan cewa na ba su amana, kuma alhamdulillahi sun riƙe wannan amana da muka ba su. Allah ya saka musu alheri. Yau a wannan chamber, kwamitin nan sun kawo jawabi a rubuce bisa ga irin matsalolin da ake fuskanta ko kuma ake fama da shi na maganar ruwa a garin Gusau. Alhamdulillahi, mun anshi wannan report, kuma gwamnati za ta zauna ta duba ta tabbatar da cewa duk matsalolin nan da aka lissafa ko kuma aka tsara su a nan ciki, da ikon Allah za mu yi duk abin da za mu tabbatar da cewa an shawo kan wannan matsaloli da muke fama da shi. Saboda haka, kamar yadda chairman na kwamitin na ya faɗa, wannan interim report ne wanda ya shafi cikin garin Gusau. To amma daga yau ɗin nan za su fara kewayawa ƙananan hukumominmu don su ma su bincika su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa, don shi ma kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma kun nuna cewa kun riƙe amana, kuma kun nuna cewa kuna da kishin wannan jiha tamu, kuma a shirye kuke da ku ba da gudunmawa ta tabbacin cewa matsalar ruwa a jihar Zamfara ta zo ƙarshe da ikon Allah. Saboda haka, a madadina na gwamnan wannan jiha da sauran ma'aikata da duk jama'ar jihar Zamfara, muna yi muku godiya. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.
Thank you very much, Your Excellency.